Tattauna su mu gani. Kamar yanzu ai mun fara fahimtar cewa addini, ibada, sunna, salafiyanci shine mai kusanci dawa ba tallatawa ba ko? To me tallatawa din? To za mu me tallatawa din? To neman me? Za mu karanta wayannan hadisan mu gani. Karatu ba nutsuwa ake yi kuma da kyakkyawan niyya ba fa kowa sai kauce hanya. Sai ka kauce hanya kana ganin kana wani abin ke. An fahimta? Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ana amurukum bi khamsin Allahu amarani bihinna. Tsarin hadis akwai ɗalibin da ke buƙata fassara mishi wannan kalma? Eh, insha Allah na me? Bil jama'ati was sam'i wat ta'a wal hijra wal jihad fi sabilillah. Ana ji? Fa innahu man kharaja min al jama'ati qida shibrin. Wai me kenan? Du eh? Wanda yayi me? Ya fita cikin me? In akwai jama'an musulmi sai ka fita ciki kaɗan haka, ga abin da manzon Allah ya faɗa. Ina ga kai da ka zo ka raba jama'an, kai jama'an ka wannan jama'an sa wannan jama'an sa wannan jama'an. Eh? Jama'an musulmai sai kai ka fita ciki, ka keta jama'a kenan. To ina ga waɗanda suka keta jama'a fi da shibrin. Sai mai ce? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce faqad khala'a ribqal islam min unuqihi. Me kenan? Ku za ku yi tafassarawa yau. Ya fitar da me? Musulunci. Ila an yarji'a, har sai ya dawo. To hadarin shine wa man da'a bi da'wal jahiliyyati, wa man da'a bi da'wal jahiliyyati fa huwa min jutha jahannama, yana cikin ɗan wuta. Qalu ya rasulullah wa in sama wa salla? Qala wa in sama wa salla wa za'ama annahu muslimun. An fahimci wannan biyu kenan ko? To ga na uku, fad'ul muslimina bima sammahum. Musulmai a kira su da abin da Allah ya ambace su da shi, ba abin da suka kirkiro ma kansu ba. Almuslimina, almu'minina, ibadallah. Sunan da Allah ya ba musulmi ya ba ku kenan. Sunan da Allah ya ba musulmi kenan. Muslimina, mu'minina, ibadallahi. Duk wani suna da kuka saka. To in aka ce musulmina, musulmai ne, kai suka zo ka ce wani ba shi ciki? Kai suka ce wani ba shi ciki? Muminai ne, kai suka ce wani ba shi ciki? Ibadallahi, bayan Allah ne, kai suka ce wani ba shi ciki? To har aka zo ya zamo akwai wani ciki, akwai wani ba shi a ciki, ya zamo me? Bangaranci da kungiyanci da an fita kan ka'ida. An fahimta? قال حدثنا أبو داود قال حدثنا أبان عن يحيى بن أبي كثير عن زيد بن سلام عن أبي سلام عن الحارث قال قال النبي صلى الله عليه وسلم وأنا آمركم بخمس، نيكم إنا أمرتكم دا أبو قدا بير أمرني الله عز وجل بهن، الله مدوكي سركي أمرتين دسو. الجماعة، الزنتي جماعة مسلمين، والسمع والطاعة، أجي أبي، والهجرة ده هجرة انت كاما، والجهاد في سبيل الله ده ياكن تاد الدين الله. فمن فارق الجماعة قيد شبر، wanda ya rabu da jama'a qida shibrin, ina me ya shibir ɗani, faqad khala'a ribqatal islam, ya kwance addini, ya fita cikin musulunci. Aw al imani min unqihi aw al imani min ra'sihi illa an yuraji'a, sai in ya dawo.
Wa man da'a da'wal jahiliya, wanda ya da'awa kira na maguzanci, na kungiyanci, na menene da menene, na an raba musulmi, wa'annan daban, wa'annan daban, wa'annan daban, wa'annan, yaushe za a hadu? Fa huwa min jusa jahannama. Ba haka ba Allah me ba haka ba ne ba, min jusa jahannama. Qila, sai aka ce ya rasulullah, wa in sama wa salla, ko yana yayi azumi yayi sallah? Qala wa in sama wa salla. Tada'u bida'wa Allah alladhi sammakum biha, tada'u bida'wa Allah alladhi sammakum biha, wanda Allah ya ambace ku da shi, ya saka sunan da Allah ya sa muku, almuslimina almu'minina ibadallah. Ana ji? A'a, ta kake Allahu akbar, ana ta hayani, ana ta hanyar tafiyar kenan. Abinda manzo Allah ya je karantar da mutane kenan. Yadda ka san mutane na yin abubuwa sai addini suna hayaniya suna hauka, kake tsirancewa da Allah, manzo Allah bai kawo wannan ba. Haka wayannan abubuwa duk manzo Allah ba shi kawo su ba, sallallahu alaihi wasallam. Ga abubuwan da manzo Allah ya kawo ta suke da wahalar riko, saboda shaidan baya son su ko. To manzon Allah kuma sallallahu alaihi wasallam sai ya ce wa ana amurukum bi khamsin Allahu amarani bihinna as-sam'u wat-ta'atu wal-jihad wal-hijra wal-jama'a, fa innahu man faraqa al-jama'ata qida shibrin faqad khala'a ribqata al-islam min 'unqihi illa an yarji'a. Wa man idda'a da'wa al-jahiliyya, duk inda yake da matsalar kenan nan. Wa man idda'a da'wa al-jahiliyya fa innahu min jutha jahannama. Fa qala rajul ya rasulullah wa in salla wa sama? Qala wa in salla wa sama fad'u bi da'wa Allah alladhi sammakum المسلمين المؤمنين عباد الله. قال أبو عيسى هذا حديث حسن صحيح غريب. قال محمد بن إسماعيل الحارث الأشعري له صهبة وله غير هذا الحديث. قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا أبو داود الطيالسي قال حدثنا أبان بن يزيد عن يحيى بن أبي كثير عن زيد بن سلام عن أبي سلام عن الحارث الأشعري عن النبي صلى الله عليه وسلم نحوه بمعناه. قال أبو عيسى هذا حديث حسن صحيح غريب. وأبو سلام الحبشي اسمه ممطور، وقد رواه عن علي بن مبارك عن يحيى بن أبي كثير. على جي. قال أخبرنا هشام بن عمار قال حدثنا محمد بن شعيب قال أخبرني معاوية بن سلام أن أخاه زهير بن سلام أخبره عن جدي أبي سلام أنه أخبره قال أخبرني الحارث الأشعري عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال من دعا بدعوى جاهلية فإنه من جثى جهنم. فقال رجل يا رسول الله وإن صام وصلى؟ قال نعم وإن صام وصلى. To yaya za mu yi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ka hana mu kira kaza kaza? Sai ce fad'u bi da'wati Allah allati sammakumullahu biha, sammakumullahu biha almuslimina almu'minina ibadallah. An fahimta? قال أخبرنا أبو بكر بن فورك قال أخبرنا عبد الله بن جعفر قال حدثنا يونس بن حبيب قال حدثنا أبو داود قال حدثنا أبان بن يزيد عن يحيى بن أبي كثير عن زيد بن سلام عن أبي سلام أنا قال رسول الله صلى الله عليه وسلم وأنا آمركم بخمس أمرني الله تعالى بهن الجماعة والسمع والطاعة والهجرة والجهاد في سبيل الله، ومن فارق الجماعة قيد شبر فقد خلع ربقة الإسلام أو الإيمان من عنقه أو الإيمان من رأسه إلا أن يراجع.
ومن دعا دعوى الجاهلية وهو من جثى جهنم. قيل يا رسول الله وإن صام وصلى؟ قال وإن صام وصلى. To ya za mu ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama? Qala tada'u bi da'wallahi. Wai me kenan? Eh? Ku kira kanku da me? Da sunan da Allah. Eh, to wani suna Allah ya ba mu? Almuslimina almu'minina ibadullah. An ji wayannan maganganun duka? Akwai wanda bai fahimci wani abu a ciki ba? Shi ka taɓa jin sahabi ya ce mu ahli sunna, mu salafawa, mu ƴan ƙungiya kaza, mu ka taba jin Imam Malik ya faɗa? Imam Ahmad ibn Hanbal shine ya sha wahala al'umma suka tabbatar mishi Imam ahli sunna. Kun taba jin ya ce ni Imam ahli sunna? Kun taba jin ya ce mu ahli sunna? Balle sauran kungiyoyi da ba su da alaka, sunan ma ba su da alaka da addinin musulunci. Kun taba jin suna faɗar wannan? Muslimina, muminina, ibadullahi. Haka Allah ya ba mu abin da suke tun daga sahabbai har zuwa lokacin da kowa ya zo ya ba kai suna. To sauran mas'ala ɗaya, bida'awar jahiliya. Ma hiya da'awar jahiliya? Ah, za kai za ka fassara? Manzon Allah zai fassara sallallahu alaihi wasallam. Kowa ya san sunan almuhajiruna wal ansar. Manzo Allah ce laula alhijratu lakuntum ra'an min al ansar. Almuhajiruna wal ansar suna ne a cikin musulunci mai daraja, mai ɗaukaka, da kowa ke alfahari da shi. Ba haka ba ne ba? Amma da aka zo aka ce ya lal muhajirina, wannan suka ce ya lal ansar, sai manzo Allah ce abi da'wal jahiliyyati wa ana baina azhurikum. Kiraye kirayen magusanci kuma za ku koma ina tsakaninku. Sunan gumakai suka kira? Sunan shaidadai suka kira? Ya lal muhajirina, wani suka ce ya lal ansar. Eh? Me za a fada da Hausa? Me sunan shi da Hausa? Kungiyanci, bangaranci, me? Eh? Kai. Duk abin da za ka fada, me ba sunan ake kallo ba fa, me ta da wannan abin? Me ta da wannan abin? Eh? Me ta da wannan abin? Ya lal muhajirin, ya lal ansar. Kiran sallah aka yi suka ce ya lal muhajirin ku zo ayi kiran sallah, ya lal ansar ku zo ana kiran sallah, ya lal muhajirin ku zo mu hada kai mu yi tashi mu fada, ya lal ansar ku zo mu hada kan mu shida da wannan. To ka ɗauki ka auna da halin da ake ciki. Shedan zai ƙyale mutane? Yabi annabi Adam a cikin aljanna, balle kaya. Shedan zai yabi mutane har inda suke ku zai bi su. Shi yasa duk abin da kake yi ka rinka la'akari mai manzon Allah ya faɗa. Wa'anda kake cewa kaza kaza din sunan ba kaza, kai ma yi la'akari da kanka, me kake ciki, kan me kake. Duk sa'an da ka auna addinin musulunci da cewa addinin musulunci da ibada da sunna da menene da menene, abin da ake nufi da shi kusanci da Allah, ba tallatawa ba. Sai ga kuci kowa yanzu tallake ne yake. To in ka tashi yanzu kai sallar la'asar ko azhar, duk rukunan sallah ka cika a ciki, rukunai, mustahabbai, wajibai, sharuɗai, duk ko sunnoni, komai ya cika, sai kai riya. Sai me? Eh? A'a, sallan bata cika ba ne? Amma kuma me? To ina ga farko abin da ake yin duka riya ake. Kowa kaga yana bincike, yana so ya je kare kanshi ne, ko ya je faɗo wani ba ce shi ya iya, ai wannan malamin baya tsoro, ai wannan kaza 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 kaza. Wai aka ce kana karantarwa ko kana wazi, dole ne kowace magana sai ka ba da jawabi kai? Dole ne komai sai ka shiga ciki kai? Dole ne komai kai sai ka faɗa a ciki? Suna wasa da hankalinku, tattalin arziki su riƙe sai dai su san muku. Amma matsala ta zo, to me wa aka ce wanda ya ce kaza, shi ga yana Allah Allah zai faɗa. Sa'an nan kuma Allah ya zo ya jarrabe mu da fitinan zamani. Wannan abubuwa ɗin nan, mutum yana zaune, kana zaune baka san hawa baka san sauka ba, a kawo hotonka ka yi ma wani raddi, a kawo hoto wani ka yi ma wani raddi. Dan Allah bai zama gulma ba, bai zama fitina ba, bai zama tashin hankali ba. To haka za a ta yi kuma a samu zama lafiya?
Ba da izinin ka ba, ba kai ka ba, a sha ɗauko wata maganar da kai lokacin ma da kai magana ba wa'annan abubuwan. Sha a zo a ɗauko hotonka aka a ce ai kayi ma wani raddi. Wannan maganar da kai watakila wani na lokacin bai shiga makaranta ba. Eh,
Wanda ya samu ba a haife shi.
Wani ma ba a haife shi ba. Ba haka bane ba? Ba tatsuniya ba ce ba. Mun yi karatu biyu ke muna cikin Buhari muka tashi, wani yaro ya zo, mana ai mu cewa muke baka san su Shehul Albani ba ne, su wane ne da wane ne. Kuma muna Buhari ba na kawo littafin karanta, ina kawo matsaloli masu wahala in ce Albani ya fada, Ibn Taymiyyah ya fada, wane ne ya fada, Ibn Baz ba a yin wannan. Kun ji wani ya zage su? Kun ji wani ya kira ambaci sunan su? Ha. Na ce Shehul Albani wai eh, sai na kama hannun shi na sa mota muka je har gida. Na ɗauko littafin Albani, duk littafai na nan nake saka, na ga mas'ala kaza na zana, mas'ala kaza na zana. Ina ba shi ya duba 1971. Ya ce mana ai ba haife ni ba lokaci. Amma yanzu kai za ka zo ka nuna min ga yadda ake. Manzo Allah bai ce laisa minna man lam yuwaqqir kabirana ba wa yarham saghirana ba. Kafin ka je kai karatu, duk waɗannan sunnonin an zo ana karanta su, ana nuna wa mutane sunna cikin ruwan sanyi. Darul Hadis fa alhamdulillah la fakhra. Ana Kano ana ba a cin yanka mutanen Kano. Darul Hadis ta zo ta mai da komai wanda ba a sallah, aka zo aka ce duk wanda yake musulmi ne in yayi sallah, sallah ta yi, in ka bi shi sallah ta yi, amma karban sallah daban fa sallah ta yi daban. Me ya kwantar da wannan fitina? Darul Hadis. Ba sunna ake shirya da ba. Yanzu shine duk sa'an da ka je kai karatu, waɗansu karatun Darul Hadisi suka gani suka je su koyi ilimin hadisi, suka dawo shi na so su yi tsalle su yi tafi. Su ne malamai, su aka sani, su dole ka girmama na gaba da kai, dole na gaba da kai ya tausaya maka, ya rahamuka. Sunna kenan. To shi yasa daga yau in ba ku sani ba sai ku sani, sunna salafiyanci ana neman kusanci ne da Allah da su. Don gaskiya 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 ce. Amma in ta zamo ana tallatawa kuma, yanzu kai sallan la'asar duk sharuɗai da rukunai sun cika sai kai riya, sallar ta zamo me? Ba ka da ladan komai a ciki. To abin da ke kawo mana rigingimu duk kenan baki ɗaya. Kana da'awan sunna, kai ma baka san sunna ba fa. Baka san sunna ba. Kana da'awan kai mai da'awa ne, ba su a ce ma da'awa, da'awa suke cewa. Akwai bambanci tsakanin da'awa da da'awa. Akwai bambanci ko babu, alaramma? Akwai bambanci ko babu? Da'awa daban, da'awa daban.
Da'awa ita ce mai kyau, da'awa kuma ba a sani ba.
Fadda'awa ma lam yuqimu laha bayyinatun fa ashabuha ad'iya. Fadda'awa dole, amma da'awa ita ce. Da'awa da mai hakuri kenan, da'awa mai ya'ara daban. An fahimta? Sai a bambance tsakaninsu. Daga wajen kira sunan ma ana kuskure. Shi yasa zaka jami'ar imamu da'awa, imamu da'awa, imamu da'awa. To su Ibnu Abdul Wahhab kenan an-Najdi. Su ne suka yi da'awa shekara kusan 100 ana kiyaye aqida. To amma duk waɗanda ba sa son su, babu wani abu sunan shi wahabiyya fa. Masu cewa daular wahabiyya, wahabiyawa, babu wani a cikin malaman, babu wani wanda ya taba cewa su wahabiyya ne. Kore makansu suke yi. To amma ya me ya faru? Duk an san sunna suke bi, amma matuka an tabbatar da sunna suke ba wanda zai zarge su. Ba haka bane ba? To shi yasa sai aka ɗauko suna aka lakawa musu wahabiyya. To don kana zagi wahabiyawa, ina ruwan wani da kai? Amma kace ai sunna, kana sukan sunna, ta yi tsalle ta je ina? Ta je inda ba ka son ta je. Don ya ce shi sunna, manzo Allah shi ka sunna, ya ce kuma ai riko da sunna. Amma ya ce a tallan, mu yi tallan kanmu da sunna? Eh? Mu yi tallan kanmu da sunna? To shi yasa kowa ya duk wannan hayaniya da ake zama da malamin ko ya yi Allahu akbar ai kabbara, ba inda zai kai mu wallahi sai mu yi riko da gaskiya. Ba yadda za a yi ka fito ka yaba malaminka, shi ma ya ka hana shi ya fito ya yaba malaminsa.
Ba haka ba ne ba? Kai ne kake ganin suna kuskure, su ma suna ganin kana kuskure. Ba haka ba ne ba? Haka ne ko ba haka ba ne? Eh? To ka gani ko? To yaushe za a hadu? To sai kowa ya koma yana da'awar jahiliya ke. Da'awa na maguzanci kenan. An fahimta? Akwai neman ƙarin bayani a cikin wannan? Daga yau duk ibada da sunna da mai salafiyanci da komai ka bar ya zama tsakaninka da Allah, kana son kusanci da Allah ne. Shi ya san ka. To in ni ban san ka ba, to me zai maka? In na san ka ko ban san ka, to me zai maka? Allah shi zai yi, shi kuma ya sani a tsakaninka da shi ne. Amma har ya zama talla, to wallahi tallahi an kauce hanya, an fita kan hanya, kuma ba inda za a je sai wannan hayaniyar da kuke gani. Shi kenan. Akwai mai neman ƙarin bayani? Sa'an nan sai ka zama abin wasa, kana zaune yaro zai fito ya yi ma raddi. Ana son a ɗauki sunanka ya yi shuhura da sunanka da kai. Eh, wane yana so ya shuhura, bari ya soki wane, wane yana so ya shuhura, bari goyi bayan wane. An zo kowa shuhura yake nema. Ka karanta magana duk ka ji magana ba matsala ta ilimi ko ƙwaya ɗaya a cikin, hayaniya ce da shirme wallahi. An fahimta? قال أخبرنا عبد الواحد بن أحمد المليحي قال أخبرنا أبو منصور السمعاني قال حدثنا أبو جعفر الرياني قال حدثنا همير بن زنجوية قال حدثنا يحيى بن عبد الله الحراني قال حدثنا الأوزاعي قال حدثنا يحيى بن أبي كثير عن أبي سلمة عن ربيعة بن كعب قال، ربيعة بن كعب قال يتي: كنت أبيت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم، na kasance ina kwana wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, fa atihi bi wudu'in wa bi hajatihi, in ka masa ruwan alwala, in ka masa abubuwan da yake buƙata, takalmi ne, asawaki ne, wani abu ne ya ce in ɗauko. Fa kana yaqumu min al-layli, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana tashi cikin dare, fa yaqulu, sai ya ce: subhana rabbi, subhana rabbi wa bihamdihi, subhana rabbi wa bihamdihi, alhawiyya. Alhawiyya ma'ana lokaci mai tsawo a cikin dare. Alhawiya an ce lokaci ne cikin dare, cikin lokutan dare ne. To abin da ake nufi ce ga lokaci mai tsawo, na jin shi yana ta fada da jimawa. Subhana rabbil alamin, subhana rabbil alamin. Qala fa qala li rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce min, manzo Allah ga ina masa hidima, an ɗauko asawaki, takalmi, ruwan alwala, menene da menene. Hallaka haja? Manzon Allah kenan. In kana masa hidima kai zaka karu da shi, ba shi zai karu da kai ba. Amma kana masa hidima kullum sai dai kai ka kawo. Ba haka ba ne ba? Haka ne ko ba haka ba ne? To da ake zaune din kan me ake rayuwa? Hallaka haja, kana da buƙata? Hidimar taka ta yi yawa, kana da buƙata? Qultu ya rasulullah murafaqatuka fil janna. Ya manzo Allah, buƙata ta wai mai kenan? Nerori, daloli, buƙata ta a gare ka ya manzo Allah, na zamo tare da kai a cikin aljanna. Wannan bawan Allah akwai ilimi, akwai tunani. Buƙata ta. Kala awa ghayra zalik, babu wani abin da kake buƙata? Kala huwa zaka, wannan ni abin da nake so kenan. Ba wani ya ce ya manzo Allah kuɗi nake so, ya ce zaka yi, ya ce ya masa addu'a sai ya zama mai kuɗi ba. Wannan da shi ma ya ce yana son kuɗi, manzo Allah ba zai bi shi ba. Me kake buƙata? Da ya ce ya manzo Allah na zama tare da kai a cikin aljanna, babu wata buƙata sai wannan. Ya ce abin da nake so kenan. Wannan ƙaramin mutum ne? Wannan za a sa cikin manyan masu tunani, masu imani, ko cikin ƙananan mutane? Sa'an nan ka zo ka wulaƙanta wannan, kuma Allah ya ƙyale ka. Eh? Haka ne? Sai manzon Allah ce, sai manzon Allah ya ce, Manzo za mu faɗa masa, za mu gaya wa Allah. Wallahi babu ladabi. Za mu roki Allah, za a gaya masa, za a gaya ma Allah. Kai ka tashi ka faɗa ma Allah mana, Allah bai sani ba ne. Ka tashi ka roki Allah, shine ladabi. Qala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, fa'inni ala nafsika bi kasrati sujudi. Mahallu shahid kenan. Fa'inni ala nafsika bi kasrati sujudi. Wannan hadisi Bukhari da Muslim sun rawaito shi. To ka taimaka mini akan wannan abin da kake nema ɗin nan da me? Bi kasrati sujudi. Ka tashi kai ma da kanka kai aiki. To manzo Allah ya nuna mishi hanyar da zai bi ya samu aljanna, yana tare da manzon Allah ke. An ga yadda ake tarbiyyantar da mutane ko? Amma za a faɗa masa, za a gaya wa Allah. Akwai ladabi cikin wannan magana? Ka tashi ka gaya wa Allah, ka yi sallah ka faɗa wa Allah, ka gaya wa Allah. A'a, ka tashi ka yi sallah ka roki Allah. هذا حديث صحيح أخرجه مسلم عن الحكم بن موسى عن هكل بن زياد عن الأوزاعي. An ga wani bawan Allah, shi hidima da yake manzo Allah abin da yake so ke kusanci ko? قال أخبرنا عبد الواحد بن أحمد المليحي قال أخبرنا أبو منصور السمعاني قال حدثنا أبو جعفر الرياني قال حدثنا حميد بن زنجويه زنجويا قال حدثنا عبد الله بن صالح عن العلاء بن الحارث عن زيد بن أرطاة عن جبير بن نفير أن عبد الله بن عمر رأى فتى وهو يصلي قد أطال صلاته. عبد الله بن عمر ya ga wani matashi, wani saurayi yana sallah, ya tsawaita sallah. Zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da tsoho da dattijo da matasa da yara da mata da maza, ko fama kowa ke yi samu shiga fa. Aiki kowa ke yi, ba matasa shine zauna kan bakin hanya ana shigi ana a'a, aiki ake. Ko a daidaita sahu za su tuka, sai a ladabtar da su, a koya, an faɗa musu. Kuna ɗaukar mutane, akwai matan mutane, duk abin da kuka yi kaza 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 kaza, duk a tarbiyyantar da su haka, sai kowa ya je lafiya ya dawo lafiya. Kuɗi kake so, ƙarfinka, dabararka, shakiyancinka, da ba abin da zai sa ka samu kuɗi sai Allah ya baka. In ba haka ba, haka za ka yi ta fama, kana ta fama har ka mutu baka da kokon dala. Ka lazimci mutunci, ka girmama mai wadda za ka girmama. Duk mace ka ganta ka kaddara uwarka ce, ‘yarka ce, kanwarka ce, ka kaddara haka sai ka girmama su. Wallahi gobe sai ka kai ke da adai da sahu guda 10 ka ba mutane suna yi, saboda ka kiyaye shari'an Allah, ka kiyaye addinin Allah. Ba innahum fityatun amanu wa zidnahum fityatun. Ina mana fityatun? Matasa, samari, amanu bi rabbihim, suka yi mana sai me? Wa zidnahum hudan, muka ƙara musu shari'a. Ba sai ka je ka buɗe masallaci kana wa'azi ba, kana tsaye kana tsaye da bakin mai, kana tsaye kana tsaye da kananzir, kana bakin hanya kana tsaye da kaza, kana bakin na komai, ka tafi da shi yadda ya kamata, ka girmama wanda ya kamata ka girmama, kada ka cuci kowa, ka hakura da ɗan kwandaloli da kake samu. Za ka ga ran da Allah zai tarfa albarka sai ka yi mamaki. Kai ma ka waye gari abin da ka samu jiya da dare ɗin, kaga almajirai mai koko a ba su na ₦5, ka kawo ₦1000 ka ce a ba su koko da kosai. Ka yi aiki ko baka yi aiki ba? Kada ka mai da kanka banza ka zama banza. Ka mai da kanka mutunci. Allah na kallon ka, mala'iku na tare da kai, ɗaya na kafadan dama, ɗaya na kafadan hagu, kana hayaniya, kana tsalle, kana mene da duk mala'iku na rubutawa, ba ruwansu da abin da kake ciki. Abin da aka ce su je su yi, su zo su rubuta. Da an ce su hana ka ko su buge ka, za ka samu dama? Za ka samu dama? Abin da ake me za su zo su hana ka? Manzo Allah ya zo ya hana ka, ya sa ya ce ka yi, kar ka yi, ga abin da za ka yi, ga abin da ba za ka yi ba. Kai ma sai ka duto inda Allah ya ajiye ka kenan. Kana sai da bakin mai ne, kana daidaita sahu ne, kana gyaran keke ne, bakanaiza ne, duk hanyar da ka samu kanka ma kiman mutum fa abin da ya kware fa. Kiman mutum abin da ka kware a ciki. Bakanaiza da ke gyara kafa menene tayoyi ɗin nan, lokacin da yake zaune yana aiki din, kada ka taba tsammanin cewa wai ka fi shi fa, kai ne mai ofis ko kai ne menene. In ka zo za ka wuce a wajen motar ka ta yi fancu, duk darajar ka za ka yi gyarawa?
Za ka yi tafiya ka yi fushi ka tafi ka barta? Za ka yi wa za ka nemo? To yanzu shi ke da iko, shi ke da mulki. Za ka nemo shi ya gyara maka, ya karɓi abin da zai karɓa, ka kama hanya ka tafi inda za ka. Za ka masallaci ne, za ka ɗaura aure ne, za ka sadar da zumunci ne. Don Allah bai taimaka maka ba? Zai karɓi kuɗi, ba zai samu lada ba? Saboda shi yasa matasa, kada ku mai da kanku banza, ku zamo banza, ku mai da kanku Allah na kallon ku, kowanne a cikin mala'iku na tare da kai, sai dare da yam dare sai Allah mala'iku su hau da ayyukan ka, wayansu kuma su hau suna tare da kai kafin gari ya waye. Haka za a yi ta yi har ranan da za a ji a ce maka iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. An fahimta? Kuna zaune bakin titi ne, kuna sai da menene, kuna sai da lemu, me kuke sayarwa? Amanan wannan hanyar yana tana kanku. Duk wanda ya zo, duk yar da kuka ga za a wulaƙanta, kada ka ce ba yar ka bace, ba kanwa ka bace, a anguwan mu ai yar makota ne, dan me za ku wula, dan me za ku yi kaza, dan me ka zazzara idanunka, za ka ga yadda Allah zai mai da kai. Za ka ga yadda Allah zai mai da kai gobe, ba ma sai an kai jibi ba. Ana nan za ka Allah zo yana buɗa ma. Allah ya sa maka albarka kenan ko? Allah ya saka maka albarka. Amma oho, ba ruwan kowa, ba ruwan kowa, haka kai ma za ka zama ba ruwan kowa da kai, ka gama alalace. Ba sallah, ba kuɗi, ba addini, ba adila ko? Kuma za ka je lahira kuma a tayi ka tambaye. An fahimta? Wa huwa yusalli, Ibn Umar ya ga wani samari saurayi yana sallah, qad atala salatahu wa atnaba fiha, ya tsawaita sallar. Fa qala man ya'rifu hadha? Sha Allah da Umar ce, wa ya san wannan yaro matashin? Qala rajulun ana, sai wani mutum ya ce na san shi. Fa qala Abdullah Ibn Umar law kuntu a'rifuhu la amartuhu an yutila ruku'a was sujuda. Da na san shi sun ce ya tsawaita ruku'i da sujjada. Mahallu sha cikin wani babi muke? Falalan sujjada. Da na ce tsawaita sujjada da ruku'i. Saboda me? Fa inni sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, saboda ni na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana fadar cewa innal abda, tabbas bawa, idza qama yusalli, in ya tashi yana sallah, utiya bi dhunubihi, sai aka kawo zunubansa, faju'ilat ala ra'sihi wa atiqaihi, zunuban sai a kawo akan shi da kafadunsa. Ina ba na an kawo akai da kafadu? In kana tsaye aka ɗora ayyukanka akan ka da kafadunka suna tare, kana ruku'i fa, kana sujada fa. Kaga Abdullahi da Umar istinbati. Zaka yi wannan istinbati sannan a ce wayannan ba su isa ba. To ai ba wanda ya isa kuma kenan. Fa kullama raka'a wa sajada tasaqatat anhu. Duk sa'an da ya rukuyi ko ya sujada, kana tsaye aka kawo laifukan ka aka dora kanka da kafadunka, in za ka yi shekara 10 suna ina? Ce yasa maimakon ka tsawaita sallah, abin da Abdullahi dan Umar yake so ya faɗa mishi kenan, maimakon ka tsawaita sallah minti 30 kana cikin tsaye, ka yawaita ruku'i da sujada. An fahimta? Saboda me? Kana ruku'i sai me? Sai su zubi. Kana sujada sai su me? Sai su zubi. Ta saqatat anhu. Aina mahallu shahid fi bayani fadl sujudi war ruku'i? Fa kullama raka'a wa sajada tasaqatat anhu. Idan na san shi, ai ban san shi ba. Lalle na Abdullahi dan Umar yanzu duk samarin da ke unguwar nan ka san su? Eh? A'a. Law kuntu a'rifuhu la amartuhu. Da na sani, da na umurce shi. Kowa zaka iya umurta? Ai bai ce da ce na mai nasiha ba, la amartuhu. Kai da kanka kana ganin wanda idon shi ya zafi, kai zaka ce mishi wani abu, amma ga ganin wanda idon shi ke dan sanyi sai ka kaza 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 kaza. Wani kana ganin shi kana Allah Allah ne ku rabu lafiya. Ba haka ba ne ba? Haka ne? Haka ne? Hadda wallahi. Eh?
A ce waye san ce na san ce da na san shi da na faɗa mishi kaza. To sai a je a kaga yana so ya ganka, ko ya je ya faɗa mishi kenan, ko a'a da ya faɗa ba gashi kaji ba, in wancan ba bai ji ba kai ba gashi kaji ba, abin da yake so wancan kadai ko kowa. قال أخبرنا عبد الواحد المليحي قال أخبرنا أبو منصور السمعاني قال حدثنا أبو جعفر الرياني قال حدثنا حميد بن زنجويه قال حدثنا هشام بن عمار قال حدثنا صدقة ابن خالد قال حدثنا عتبة بن أبي حكيم قال حدثنا طلحة بن نافع قال حدثني أنس بن مالك وجابر بن عبد الله الأنصاري قال خرجنا مع النبي صلى الله عليه وسلم. Kaji mun fita tare da manzon Allah. Wannan ba daraja ba ka zo ka ce a'a sai mai kai me sai ka bata wa kanka lokaci. Fa imma amara bi izqin fa quti'a wa imma kana maqtu'an qad haja waraquhu. Ko ya ce a tsinko wannan tankan dabino ne ko sun manyan dabino ne, ko a an ga reshen ne ya tsinke, ganyayen duk sun bushe suna motsi. Wa biyadin nabi sallallahu alaihi wasallam qadibun fadarabahu. Manzo Allah na riƙe da kwagiri sai buga kasan reshen bishiya in ganyayen suka bushe da ka buga so ɗaya sai me sai ganyen su yi me su zubo baki ɗaya ko. Fadarabahu faja'ala waraquhu yatanatharu faqala, sai manzo Allah da ya ɗauki kwagirin sakandire sai ya buge shi duk suka zubo. Sai ce hal tadruna ma mathalu hadha, kun san misalin wannan abin da kuka yi na yi? Qalu Allahu wa rasuluhu a'lam. Qala inna mathala hadha mathalu ahadikum idza qama ila salatihi. Wannan abin da kuka gani misalin ɗayan ku ne in ya tsaya yana sallah. Ju'ilat khatayahu fawqa ra'sihi, sai aka kawo kurakuransa a dora a kansa. Wa idza kharra sajidan tanasarat anhu, in yayi sujjada sai su saura sai su zube. Kama ya tanasaru waraqu hadha al-izq. Kaga misali ko? Qultu, to shine a nan malamai suka ƙari juna ilimi. Mutum yana sallah ya tsawaita tsayuwa ko kuwa a'a ya takaita tsayuwa ya yawaita sujada da ruku'i don zunuban su ta zuba. An a nan dai kam ne. A ai matsala ne duk yadda kai ba za ka kai iya inda suka yi ikhlasi da ibada Allah ya buɗa musu albarka ba. Shi yasa sai ka bi su yadda suka yi din, amma ka ce za ka yi musu kaza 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 ba su iya ba, to kai ne za ka iya kenan? Kai ina kake ma tukunna? In su ba su iya kai babu kai kenan. An fahimta? Qultu, mala ya ce ikhtalafa ahlul ilmi, malamai sun ƙari juna ilimi fi anna tul al-qiyam afdalu am kasratu ar-ruku'i was-sujud. Malamai suka ce in kana sallah ka tsawaita sallan shi yafi, ko ka takaita tsayuwan ka yawaita ruku'i da sujada shi yafi. Fa qala ba'dhum kasratu ruku'i was-sujud afdalu, suka ce yawan ruku'i da sujada shi yafi, liqaulihi subhanahu wa ta'ala wasjud waqtarib. Ina mahallu shahid cikin wannan aya wasjud waqtarib? Eh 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 ma'ana kai sujjada don me? Ka samu kusanci da Allah. Ba a faɗi wannan a cikin kiyamun ba, tare da cewa kiyamun ma ai kana neman kusanci da Allah ne. Ko talla kake yi, kana tallata kai ahli sunna ne, kai salafi ne, kai ƙungiyar kaza ne, kai ƙungiyar kaza ne. A'a, an fahimta? To abin da suka kafa hujja da shi kenan. Sai kenan sai a mika wuya ko akwai magana da za a yi. Suka ce yawaita sujada yafi. Me yasa Allah ce waqta fasjud wasjud waqtarib, kai sujada ka samu kusanci da Allah. Wa ke da magana kuma? Wa zai goyi bayan tsayuwa tsawon tsayuwa a cikin sallah a tsawaita? Ha? Tsawaitawa shi? A tsawaita ko a takaita? A takaita. Sannan a yawaita min sujjada ɗin. Ma'ana an mika wuya kenan, ba mai ja ba mai magana? Eh? Afdal eh? To ai ba shi ne ana tare da malam ba ai.
Afdalus salati tulul qunut, tulul qiyam ko? A to ya ka shiru, ya ba ka wannan ba? Sai a ce maka eh, tulul qiyam bai kai waqtarib ba. Ko ya kai? Eh, bai kai ba. قال أخبرنا عمر بن عبد العزيز قال أخبرنا القاسم بن جعفر قال أخبرنا أبو علي اللؤلؤي قال أخبرنا أبو داود قال حدثنا أحمد بن صالح وأحمد بن عمرو بن السرحي ومحمد بن سلمة قالوا حدثنا ابن وهب قال أخبرني عمرو بن الحارث عن عمارة بن غزية عن سمي مولى أبي بكر أنه سمع أبا صالح ذكوان يحدث عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: أقرب ما يكون العبد من ربه وهو راكع وهو فأكثروا الدعاء. Kana iya kusanci da Allah kana tsaye kana, amma abin da yafi kusanci da Allah kana sujjada, goshinka da hancinka da suke da daraja a wajenka ka turmusa su a cikin kasa, shine ƙarshen kaskanci da tawazu'anci gaba ga Allah madaukakin sarki. Sai waqtarib, ka roki Allah. Amma manzo Allah ce an ce kar na karanta alkur'ani a cikin sujada da ruku'i, amma sujada ruku'i ku karanta kaza, amma sujada ku yi ta roƙon Allah, abi ku nace a cikin roƙon Allah. Fa'aktibu fiha du'a, ko riwayar Muslim kenan. هذا حديث صحيح أخرجه مسلم عن هارون بن معروف وغيره عن عبد الله بن وهب. وسئل ابن عمر: أطول الركود في الصلاة في القيام أفضل أم طول السجود؟ Ma'ana أطول الركود متين يتسوي نصوى أتسعي في الصلاة في القيام كيكو shi yafi am طول السجود ko mutum ya tsawaita sujjada. Qala inna khataya al-insana fi ra'sihi wa inna as-sujuda yahuttu al-khataya. Ko me Abdullahi dan Umar ya faɗa kenan? Ya goyi bayan me kenan? Sujjada. Wa qala ba'dhum tul al-qiyam afdalu, wasu su ce a'a, a tsawaita tsayuwan shine yafi. Me yasa? Lima akhbarana Abu Usman ad-Dabbi qala akhbarana Abu Muhammad al-Jarrahi qala haddathana Abu al-Abbas al-Mahbubi qala haddathana Abu Isa qala haddathana Ibn Abi Umar qala haddathana Sufyan ibn Uyayna عن أبي الزبير عن جابر قال: قيل للنبي صلى الله عليه وسلم: أي الصلاة أفضل؟ Aka ce manzo Allah: أي الصلاة أفضل؟ قال: طول القنوت. Yace sallan da aka tsawaita tsayuwa ko. هذا حديث صحيح أخرجه مسلم عن عبد بن حميد عن أبي عاصم عن ابن جريج عن أبي الزبير. Wannan yana nuna falalan da ke cikin tsayuwa ne a cikin sallah ko? Amma na sujjadan kuma fa, bayan falalan da ke ciki ga aikin da ke maka da kusanci da karkabe mai ya karkade ma zunubinka. Qala wa akhbarana Ahmad bin Abdullah Salihi qala akhbarana Abu Bakr Ahmad ibn al-Hasan al-Hiri qala akhbarana Hajib ibn Ahmad at-Tusi قال حدثنا محمد بن حماد قال حدثنا أبو معاوية عن الأعمش عن أبي سفيان عن جابر قال: سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم: أي الصلاة أفضل؟ قال: طول القنوت. Ruwayen da suka wanda suka ce sujjada sai fi sun kawo hujjojinsu, wanda suka ce tsayuwa sun kawo hujjojinsu ko? To sai ka auna ka gani duk cikin alkhairi kake. Qala Ahmad bin Hanbal, ka gani, qala Ahmad bin Hanbal, ko shi ana Ahmad bin Hanbal haka zai fa. Har muka gama karatu Abdulaziz, Sheikh Abdulaziz bin Baz, min Abdulaziz bin Baz ila kaza kaza kaza, ba zai taba cewa min Sheikh Abdulaziz, sai dai ku ku faɗa, ba wanda taba faɗa.
Min Abdulaziz ibn Abdullah ibn Baz ila zai aika sarakuna ne ko mutane ne kan hanya lokacin farko farko 1970 din, in daga Madina za ka Makka umra ko takardar ka ta fito ba, sai aje kana zuwa ofishin shi ce ku sauwake ma wannan ya tafi ya dawo. Duk ɗan sandan da kan mika mishi da shi Abdulaziz bin a hazi umda haza rukun, sai a baka hanya ka. Duk Saudiya inda aka yi Abdulaziz bin Baz kowa ya sani, ba za ka taba jin shi ya sa Sheikh Abdulaziz masu rubuta mishi shi zai imla'i yake musu. Uktub min Abdulaziz ibn Abdullah bin Baz ila kaza kaza kaza, narju taysira amra, muna son ku sauwake mishi hannun ya tafi ya dawo, al'amarin sai tafi ya dawo.
Ga misali.
Me?
Min Abdulaziz.
To duk abin da aka fada muku ai ba ƙarya, ƙarya ake yi. Da zace Ibn Taymiya ya fada cewa masu maulidi za su cewa ina ma aka fada, ana ta bincikowa ba sai da aka je aka gano inda yake. Sai kuma ana bin kalmomin ai kaza ne, ai duk abin da muka gani ne muka rayu a ciki shine kalmomi ne guda biyu Ibn Taymiya ya fada. Karantawa fa aka yi. Sai da na yi aiki labirarin Sheikh Ahmad Al-Ansari shekara 8 ina hidima a ciki, ba karatu kaɗai ba, ba jami'a kaɗai na je na yi ba fa. Kuma duk wani malami duk Saudiya an za a yi rubutu game da aqida, masters, PhD, sai an zo library shi. Eh, hadisi, aqida, kowa sai ya nemi inda yake. Har su Sheikh Rabi'ul Madkhali almajiransa ne. Eh, almajiransa ne, tare muke haɗuwa a office library shi, ni ke neman kowa littafin da yake buƙata. Haka ake karantawa, daga nan ake tarbiyyantar da mutane. Ina karanta mantik, wata rana sai na zo na ce su wannan su Ibn Abdulbarra, sai ya fushi ya ce Ibn Abdulbarra ya fi ƙarfin a ce mai suwa ne, in za a kira sai an girmama su. Rannan bai karatu ba, sai kuma ka nemi tarbiyya ke. Su Ibn Abdulbarr ba a ce masu su Ibn Abdulbarr, haka na fada da larabci. Abdul ibn to haka ya ce da fushi yake fada, ya ce a su Ibn Abdulbarr sun fi ƙarfin a ce musu su a fada musu haka, girmama su ake. Ba na baku labari ba, wannan dan shi za shi PhD a cikin Imamu Malik, ya ce to littafin ka in za ka je ka ce Maliku kala kai ya shigo gidana, in za ka kira Maliku sai ka yi mishi, ka ba shi cikakken girman shi, darajar shi, kuma ka yi mishi radiyallahu anhu rahimahullah. Haka ke ba aikace ne. Matsaloli biyu ne, wannan matsala na maulidi da kuma matsalar Ibn Taymiyyah zai yana magana Abdul Qadir, yana ce kaza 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 kaza. Su shugaban Ansar Sunna Hamidul Faqi Masar suke, amma suka zo Madina, suka zo Maka umra, hajji suka zauna, amma mutanen Masar ne. Shine shugaba, suna da Majallatu Tauhid, shekaru kusan 50 ana ya fi haka suna yi har yanzu. Majallatu Tauhid sun fi kowa zafi da tsanani. Suka ce Ibn Taymiyyah bai san Abdul Qadir ba, wani Abdul Qadir ne ya sani yake magana shi, ba wannan Jelani.
Na'am.
Eh, Ibn Taymiyyah ya kama magana yana tafiya ba ruwan shi, ina dalili yake nan yake kawai abin da yake yi. Shi yasa Ibn Taymiyyah, Ibn Hazmi, duk wanda kaga yana suka su, wallahi kowa ne ko bai san darajar ilimi ba, bai san darajar ilimi ba. Amma wanda ya san darajar ilimi, Ibn Taymiyyah ba hanbale ne, amma duk mazhabin ya ɗauko su yana magana kamar su kadai ya sani. Duk wanda yake so ya je karanta littafin shi, kuma a daure na kurkuku yau yana littafin duka. Duk mazhabin da ya ɗauko, ya ɗauko mazhabin Imam Malik, haka yake ta magana, yake ta magana, duk inda duk loko da sako na mazhabin shi ya faɗa maka. Haka mazhabin Ahnaf, haka mazhabin Hanabila, haka mazhabin Shafi'i. To a zo ana magana, shi yasa duk wanda yake mushe kai kamar baka san ma yana yi ba. Wannan hayaniya ce ake ciki yanzu, YouTube, Facebook da shakiyanci da menene da menene. Babu abin da ake yi sai kana son a yabi almajiranka suna girmama, suna yabonka, almajiran wani na yabon shi, almajiran wani, kowa daidai ke yi. Yaushe za a san ina aka sa? Sannan ga aiki gabanmu. Wallahi ka je kai tunani akan hadisan da muka karanta yau da cewa addini ana neman kusanci da Allah ne ba talla da ake, wallahi sai ka tausaya maka, sai ka tausaya maka. Duk wa'annan mun karanta su ne, wa'ansu lokacin da aka karanta su Allah ba a haife su ba, wa'ansu ba su iya sa wando ba, Wasu ba zai karatun daral hadis na Buhari, shi kowa ya gani ya je ko ya je shiga kulliyatul hadis. To sai ku zawo kuma shikenan kun kowa ya zo yana son ya gina masallaci, shine zai mai fatawa, shine zai faɗi kaza, abinda bai gano shi ba yayi magana, kowa ya kicin kicin kaman da gaske. Wallahi tallahi wani abin cutar da sunna fa ake. Duk wanda ka san an san ka ba mai mutunci ba ne, ko ba mai gaskiya ba ne, ko ba mai amana ba ne, kana danganta kanka da kaza, kana bata sunan kaza ke. Kana bata sunan kaza ke. Kisa in ka danganta kanka da sunan kaza, to shi ka biya wannan haraji, sai ka kiyaye kanka. Kun manta ko? Imam al-Bukhari da ya tashi zuwa za shi koyon ilimin hadisi, ba wai ya je ya zama Imam al-Bukhari ba kenan fa. Yanzu sunan shi Muhammad bin Ismail. Ya aka yi? An manta da kissa? Ana tune? To ba shi an maimaita ba kenan. Qala Ahmad bin Hanbal, wannan abin da kuke faɗi kuka nuna min wai bin Abdulaziz ba yanzu yi muku ƙarya, me kuke, me za ku wani? Me kuke yi min? A'a, to sai yi ƙarya ni in halakar da kaina.